Dr. Abdullahi Umar Ganduje, idan waɗanda ka ba amana suke zama da kai suka ƙi gaya maka tsari na shugabanci da abin da ya shafe ka, ko don fadanci ko don samun wani abu, to mu a hakkinmu na 'yan Kano wanda kake shugabanta ya kamata mu baka shawara. Abin da yake faruwa a Kogi akan harkar Dangote Simin na Ojabana, to idan akwai wanda ya kamata i kurin kuka akan harkar nan, bai wuce al'ummar jihar Kano ba. Kuma al'ummar jihar Kano kai ne shugabanta, domin su suka kaɗa ma kuri'a suka zaɓe ka. Ya kamata a ce wannan dagar da ake yi, Kano ta yi magana, gwamnatin jihar Kano ta yi magana, domin shi gwamnan Kogi yana nema imai da abin ƙabilanci. Bugu da ƙari, wannan kamfanin siminti duk Afirka ta yamma babu irinsa, na ɗan Kano ne. Idan akwai mota 1000 da take ɗaukar siminti a ciki, idan akwai direba 1000 da yake tuƙi, direba 600 ko 700 'yan Kano ne ko kuma 'yan arewan Najeriya. Na biyu, in duk arewacin Najeriya ba inda ake sayar da simintin Dangote irin jihar Kano. A matsayin ka na shugaba jagora wanda al'ummar jihar Kano ta baka amana, Dangote yana cikin su, domin ɗan Kano ne. In bai zaɓe ka ba, 'yan uwansa sun zaɓe ka, ko 'ya'yansa ko iyayensa. Yana da kyau gwamnatin jihar Kano ta magana da murya ɗaya, ba a zo a ringa maganar su wata 'yar dalla ba ko su Binta Sayyadi ba. Wannan ce magana ba, a'a, magana ta shugabanci, ba maganar jam'iyya. Kowa naka ne, kuma kana da haƙƙi a kansa, yana da haƙƙi a kanka. Ya kamata gwamnatin jihar Kano ka yi magana, ka je ka samu gwamnan Kogi, ka nuna ma mutanen jihar Kano sun yi Allah wadai da abin da ya yi, ka nuna masu cewa mutanen jihar Kano suna so su ji menene ifaru, domin kana da haƙƙi a matsayin na shugaba. Amma yin shirin da kai, magana ta gaskiya, ba daidai ba ne. Akwai takaici, akwai kuma haƙƙi. Idan ba a gurin ma mutanen Kano ba, akwai haƙƙi a gurin Allah, domin duk abin da ya samu ɗan Kano kai za a tuhuma, kuma kai za a ɗauka cewa kai wani abu. Ina baka shawara, mai girma gwamna, ka tashi tsaye kai wannan abin. Idan kai, zai samu maka daraja ta abu uku. Na farko, a matsayin ka na shugaba, ka sauke hakkin al'umma. Na biyu, waɗanda suke cin abinci ka yi sebin ɗinsu. Na uku, ka yi magana da muryar jihar Kano, rainin da aka jawo ake mana a Najeriya a daina, domin yin maganar ka ta shafi kowa. Ya zama wajibi ka faɗi matsayin gwamnatin jihar Kano akan abin da wannan yaron Yahaya Bello yake wa al'ummar jihar Kano, yake nema ya rusa tattalin arzikin arewa da tattalin aikin jihar Kano da tattalin arzikin Najeriya. Saboda haka, mai girma gwamna, shawara ce kuma ta zama wajibi, domin in kai magana za ta canja abubuwa da dama. Amma tsallakowa daga wani gari ko wata jiha wani ya magana a yi, gaskiya Kano mun ji kunya. Amma yi da kai zai kara maka kima da martaba da kuma mu garinmu. Ina fata za ka ɗau wannan abun a nasiha ta gaskiya, ka Allah kuma ya taimake ka ya baka nasara a kai.